Barkanmu da warhaka, barkanku da sake kasancewa a cikin wannan tasha taku mai albarka. Daga dai cikin rahotanni da suke fitowa a jamhuriyar Nijar, bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. ECOWAS ta yi barazanar dai tura sojoji idan har sojojin da suke mulkar jamhuriyar Nijar ba su miƙa mulki ga hamɓararren shugaban ƙasar ba kan tsarin demokuraɗiyya, sannan kuma da tabbatar da an maido da demokuraɗiyya na kan tafiya kan tsari a jamhuriyar ta Nijar. A wannan tasha taku dai mai albarka, kun ji mu da cewa sojin mulkin wato Janar Abdurrahmani Tchiani ya sanar a gidan talabijin na ƙasar, a inda ya ce gwamnatinsa ba za ta wuce shekaru 3 tana gudanar da mulki a jamhuriyar Nijar ba. Sannan kuma a wannan tasha taku mai albarka dai kun ji martanin da ECOWAS ta baiwa sojin mulki kan cewa ba za ta yarda da wannan ikirari na cewa zai zauna sannan kuma zai gudanar da mulkinsa na tsawon shekaru 3. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa juyin mulkin Nijar zai shafi yara sama da miliyan 2, in ji wato ƙungiyar ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF. Har ila yau kuma za ku ji mu da cewa ƙungiyoyin ƙwadago a ƙasar Ghana sun ce sam su ma ba su yarda da a tura sojoji zuwa jamhuriyar ta Nijar ba. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Juyin mulkin Nijar zai shafi yara sama da miliyan 2, in ji UNICEF. Asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya da aka fi sani da UNICEF ya ce rikicin da jamhuriyar Nijar ke ciki tun bayan da aka hamɓarar da shugaban ƙasar a watan Yuli wato 26 zai shafi miliyoyin yara ƙanana. Wata sanarwa da wakiliyar ta UNICEF a Nijar wato Stefano Savi ta fitar ta ce halin da ake ciki a ƙasar abin damuwa ne da ke ƙara jefa 'yan ƙasar cikin halin ƙaƙa-na-kayi da ya saka su buƙatar jin ƙai na gaggawa. Sanarwar ta ce rikicin zai shafi kimanin yara sama da miliyan 2. Savi ta ce akwai matuƙar damuwa ganin yadda ake ci gaba da fuskantar ƙarancin wutar lantarki a ƙasar, wadda ita ne ake amfani wajen ajiye alluran rigakafi na yara. Haka kuma ta sake nanata damuwar da ake da ita kan yadda har wasu wato kwantenoninta guda 21 da ke ɗauke da kayan ceto wato da kayan ceton rai suka maƙale a kan iyakar Nijar da Benin. Sannan akwai wasu 29 da za a shigo da su Nijar da ke kan teku ɗauke da abincin gaggawa da sirinji. Muna kira ga Nijar da ECOWAS da su tabbatar da rikicin da suke da juna bai haifar da cikas ba ga ayyukan jin ƙai ga iyalai da yara ƙanana da ake buƙatar kulawa ta gaggawa, in ji Savi. Ta buƙaci a baiwa shirye-shiryen jin ƙai da ake gudanarwa da su a Nijar ɗin kariya daga dukkanin wani takunkumi. UNICEF ta ce tun ma kafin samun rikici a Nijar, akwai kusan yara miliyan 1.500 da ke da shekaru ƙasa da 5 da aka yi kiyasin suna fama da ƙarancin abinci mai gina jiki. Jamhuriyar Nijar da ke yankin Sahel na cikin ƙasashen duniya da ke fama da tarin matsaloli da kuma talauci tun bayan da wato aka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. 'Yan wato tada ƙayar baya dai sun ci karensu ba babbaka, inda suka dinga kai hare-hare a wasu ƙauyuka a jamhuriyar Nijar. Har ila yau kuma ƙungiyoyin ƙwadagon Ghana na adawa da tura sojoji a jamhuriyar ta Nijar. Ƙungiyar ƙwadago mafi girma a Ghana ta yi gargaɗi kan yin amfani da ƙarfin soji wajen kawo ƙarshen juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar ta tabbatar da cewa hanyoyin diflomasiyya za su iya dawo da tsarin mulki a Nijar matuƙar shugabannin ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO suka tattauna da gwamnatin soja ta hanyar da ta dace. Sakatare janar na ƙungiyar ƙwadagon wato Yaw Ba ya bayyana cewa mun yi imani da gaske cewa duk wani yunƙuri na tilastawa gwamnatin mulkin soji da Tchiani ke jagoranta a Nijar zai ƙara dagula al'amura da rashin tsaro a yankin. Ƙungiyar ECOWAS da ke yammacin Afirka ta bayyana yiwuwar ɗaukar matakin soji kan gwamnatin mulkin soji da ta hamɓarar da shugaba Muhammadu Bazoum. Yayin da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta bayyana aniyarta da wato mayar ga mulki ga farar hula cikin shekaru 3, lamarin da ƙungiyar ta ECOWAS ta ƙi amincewa da wannan shawara. Dangane da juyin mulkin, ECOWAS ta ƙaƙaba wa Nijar takunkumai wanda ya yi tasiri ga tattalin arzikin ƙasashe maƙwabta kamar su Ghana. 'Yan kasuwar Ghana sun bayyana ƙalubalen da suke fuskanta wajen shigo da kayan lambu, musamman albasa daga Nijar, lamarin da ya janyo tashin gwauron zabi na farashin kayayyaki. Ghana dai ta dogara ne lokacin ko kuma Ghana dai ta dogara ne kacokan akan Nijar da kusan kashi 70% na albasarta da take shigowa da ita. A shekarar 2021 ne dai Nijar ta fitar da albasar kusan dala miliyan 23 zuwa Ghana da sauran ƙasashen yammacin Afirka. A wani labari kuma a cikin gida Najeriya wato Kano, ana zanga-zanga ko kuma an gudanar da zanga-zangar ƙin cin hanci a kotunan zaɓe na Kano. Wasu ƙungiyoyin farar hula a Kano sun gudanar da zanga-zangar nuna ƙyamar zarge-zargen cin hanci da rashawa da ya dabaibaye kotunan sauraron ƙararrakin zaɓe. A makon da ya gabata ne takaddama ta ɓarke bayan mai shari'a Flora Ngozi Azinge, shugabar kotun sauraron ƙorafen zaɓen 'yan majalisun tarayya da na jihar Kano, ta sake fitowa ta koka game da yunƙurin baiwa alƙalan kotun cin hanci da nufin tauye adalci. Rahotanni dai sun ambato mai shari'a Flora Azinge na cewa karo na biyu kenan wani alƙalin kotu na kai mata ƙorafi akan yadda wasu lauyoyi da ke jin ƙararrakin da kotunan ke sauraro suna ƙoƙarin ba su cin hanci. Wato manyan jam'iyyun siyasar jihar guda biyu, wato NNPP mai mulki da kuma APC babbar hamayya a Kano, suna nuna wa juna yatsa. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya dangwala ra'ayinka ko kuma zaka iya baje kolin ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe. Mun gode, bisalam.